أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 5 ga watan 11 shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Rabiul Awwal hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Sai gaba da tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i. Yau za mu tashi a suratu Yasin, wato sura wanda ta fara magana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Don haka da duk wanda ke sunan da suratu Yasin da shi kuma ta fara. Allah Ubangiji ya taimake mu. Menene Allah yake ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ni da kasan duk ɗaya ne.
ياسين والقرآن الحكيم.
To, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim. Yasin, wato hurufun muqatta'ati litanbih. Kowa Allah ya ce ya saurara, akwai bayanin da yake so yi muhimmi wanda musulmi yake so su ji. Kuma wasu maluma suka ce Allahu a'lamu bi muradihi. Allah ne kaɗai ya san abin da yake nufi da Yasin, in ji wasu maluma. Wasu maluma suka ce a'a, ai su ma sun sani. Yasin ya insanu, a duba tafsirai na maluma za a samu wannan. Yasin ya insanu, ya kai mutumin nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To kaji dai fassarori ba iya nan ma suka tsaya ba. To Allah ne ya ce Yasin, in ya insanu ma ya ce in ma ku saurara ne, Allah na so ya bayani, ya ce Yasin, wato lisanul hal ya ce innaka, kamar ya kira Annabi Muhammadu kenan. Eh, Yasin ko ya ce wal Qur'anil Hakim, wato wal Qur'ani, wannan Alqur'ani al hakimi wanda ke cike da hukunce hukunce, al hakimi wanda ke cike da gwaninta, kawai da kaga tsarin sa kaga ba na dan Adamu ba ne, tsarin Allah ne. To wannan Qur'ani ayatun min ayatun min ayatin lahi, in din sa aya ne daga cikin ayoyin Allah. Domin Allah ya ce saukar da wannan Qur'ani shi ma kansa aya ne. Inna fi zalika la ayati, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yayi jalbul uquli, ya ce mana Yasin, ya kawo mana gitta mana Alqur'ani mai girma sai ya zama jalbul uquli ila ahammiyati ma zukira. Kamar ana so a gaya maka wata magana sai a kawo wani abu muhimmi wanda zai buga maka ƙirji, wanda zai baka mamaki, wanda abin nan zai sa ka saurara dole. Shi ne jalbul uquli ila ahammiyati ma zukira. Sai ya ce innaka to
إنك لمن المرسلين.
Abin da yake so ya faɗan kenan, ya ce ya Rasulullahi, mun aiko ka, wa qala allazina kafaru, sun ce lasta mursalan, suka ce gaba da gaba kai ba aikike ba ne, kai ba manzo ba ne. Da maganganu masu kama da wannan ne suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo masa sai ya fara masa da inna, harfu mu'akkadun lima qablahu, ay lima ba'dahu, harfu mu'akkadun lima ba'dahu. Kar wanda ya kuskure ya shakka akan abin da zai zo kan inna inna. Yan uwa musulmi, ya ce innaka, lalle kai ya Rasulullahi, da suke faɗan wannan magana ƙarya suke, laminar mursalina, lalle kana daga cikin aiki. Magana ta ƙare, Allah ya ƙaryata. Ba sun ce lasta mursalan ba, Allah ya ce innaka laminar mursalina, lalle kai laminar mursalina, babu shakka kana daga cikin manzanni da muka aiko ya Rasulullahi. Yace
على صراط مستقيم.
Yace kuma abin da muka baka na Alqur'ani Suka ce ka ɓace, suka ce kai boka ne, suka ce kai mahaukaci ne, suka ce sha'irun, kai mawaƙi. Allah ya ce suka ƙarya suke. Kaga Qur'ani da muka baka ɗin nan, ala siratin mustaqim, kana kan hanya miƙaƙƙiya, kar ka damu ya Rasulullahi. Duk abin da suka faɗa maka Alqur'ani, duk wani da su, kar ka damu, ala siratin mustaqim, bayan kai aikakke ne kuma kana bisa tafarki miƙaƙƙe, daga nan sai dai aljanna za ka biya Rasulullahi. Sai ya ce
تنزيل العزيز الرحيم.
Allah ya ce tanzilal azizi, kar kai shakka da muka ce kana kan wato hanya madaidaiciya da baka Alqur'ani ɗin nan. Tanzilal azizi, saukarwa mabuwayi ne. Shine wa kenan? Shine mulakun bin aure. Tanzilal azizi, saukarwa wato mabuwayi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mun dawo tsangaya kuma mu ce tanzilul azizi, shi ma dai saukarwa mabuwayi ne, wanda an gane tanzila kamar akwai fi'ilin mahzufun kenan, ya zama maf'ulun bihi mansubun li fi'ilin mahzufin taqdiruhu ai wato ja'alnahu tanzila, ya zama maf'uli na biyu sani kenan, ja'alnahu tanzilal aziz. Haka muka sanya ni saukarwar al-aziz mabuwayi, arrahimi, wato wanda ya kai iyaka wajen tausayi. Idan an bi ka ya Rasulullahi, an bi wannan littafi da muka baka ya Rasulullahi, to babu shakka duk wanda ya bi shi zai gamu da tausayin Allah shi aljanna. Akwai wani bawan Allah da ya ce yana buƙatar addu'a, wato za a musu gine da sikirini ko sikirini, sikirini za a masa, za a musu na wajen aiki ne ko na ne, ban sani ba ne. To Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da nasara. Ai zikiri ne din a duniya ma ana tsoron ta balle a lahira. Duk ma'aikacin soja ne bai son zikiri ne, bai son kare, bai son ta. Haka ne ko ba haka ba? Amma mutum yana da gaskiya suke a nan ma baya tsoro da shi a ga takardu na kun kuma bai je ya saya a wata sakandare ba ko wani jami'a na kuɗi, a yi ne. To irin wannan ba zai ji tsoron zikiri ne ba. To da wanda ya saya da wanda ya zauna da ya gama da duka dai Allah zai ba da sa'a ne. Su ma masu zikiri ne, suna buƙatar zikiri ne. Haka ne ko ba haka ba? Da ana zuwa sai a samu shi ma wani gode ne. To kaga Allah kallon kake ne ko da gode ne sai ka ne. Yo Allah na ruwansa. Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Allah ya sa a dace. Allah ya sa a dace albarkar Alqur'ani. Allah ka sa mu cikin al'amari. In ka taimaki bayinka ya Allah. Allah ya taimaka mana. Yace tanzilal azizir rahim, ya ce kuma mi litunzira.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Allah ya ce mun baka tanzilal azizir rahim litunzira qauman, don ka gargaɗi mutane. Wannan shine lamu ta'lili, shine lamu don, shine lamu kai. Litunzira ɗin nan lamu din kenan, lamu ta'lili, lamu kai, lamu don. In ji Hausa ba ko na baka don ka karanta. Wannan shine lamu ta'lili. Na saba yake duk inda yake yana shafi mu aran gaban sa in ya samu fili irin wannan. Litunzira qauman, idan kuma ruhun ne kawai to yakan mai da ita wato nasaba. A ce litunzira, inda za a cire liɗin sai a ce tunziru. Kwarai da gaske lamun ita ce ta sa aka yi nasaba. Kuma idan ke cire nu'ara ta share ta a mahallin nu'ara a ce li yuqimu salata, da yuqimuna ne, alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata. In ta take ga gurin to ta share nu'ara ɗan uwa musulmi, ita ce lamu don, ita ce lamu kai, ita ce lamu ta'alili. Tana nasaba tunzira fi'l mudari mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da lam ta'lili ba'da lam kai. In ka zo Hausa ka ce ba'da lam don. Ƙwarai da gaske. Hausa ma tana diga ai, ko ba haka ba ne? Na baka don ka ci. Bahaushe sai ya sa lamu ta'lili a wurin. Ai tunzira don ka gargaɗi qauma, wasu jama'a, wa'anna iri ma unzira aba'uhum, waɗanda su san kafin ka zo ba a gargaɗi ubanninsu ba da kakanninsu. Fahim su ghafiluna, suna cikin rafkana daga aikan Allah, Allah bai aiko musu ba.
Don haka kariyan manzon Allah abun da ya sa aka aiko ka, Allah ya aiko shi cikin mutanen da ba a gargaɗe su ba, ba a gargaɗi iyayensu ba, ɗan uwa musulmi. Yau manzon Allah an tsayar da shi a cikin su, ya gargaɗe su, ya gargaɗe su. Kawai ba wa kun gafiluna, kun suna cikin rafkana daga saƙon Allah. Sai ya ce:
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce laqad haqqal qawlu ala aktharihim. Wayannan mutane irin wannan yanayin da Allah ya aiko manzo cikin su, laqad haqqal qawlu, lalle azab, kalman azaba ta tabbata wato akan mafi yawan su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim hum la yu'minuna. Saboda tabbatan kalman azaba akan su ɗin nan ma, duk wa'azin da manzon Allah yake musu ko kuma ya musu, fa hum su la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Allah ya riga ya gama da su, ɗan uwa musulmi. Don haka ba za su yi imani ba, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce:
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Inna, Allah ya ce lalle mu Allah ya Allah fi a'naqihim, mun sanya a cikin wuyoyinsu, wuya wannan waɗanda ake wuya ko jam'in wuya kenan, wuyoyi, agalalan ala anaqihim ko fahum agalalan fahum fa hiya ila al-adqani fahum muqmahuna. Kuma sarƙoƙin za a sako su daga ƙeya, shine azaqani, zakan kenan. A ɗauro hannayensu ta baya, a tafi diga digi a ɗaure su. Muqarranina fil asfadi, wato yu'rafuna bi simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdami. In ka ga mutum su ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji abin da za a musu. Wa hum muqmahuna, alhali a sanya a cikin ɗauri na mari, ana ba masu ana ɗaure su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace:
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Allah ya ce wa sawa'un wa ja'alna min bayni aydihim, ko mun sanya gaba gare su wani saddan, mun sanya tsari a gaba gare su, wato wa min khalfihim, bayan su ba mun sanya saddan tsari, ba za su ganka ba ya Rasulullahi. Kai ma muminin kirki ba za su ganka ba. Wannan ana karanta ta, ana hujji da ita, maganin azzalumai da za su cuce ka, kowane irin nau'in azzalumai ne. Akan karanta ta waje Allah min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda. In kana tsangaya ka ce waje Allah min bayni aydihim sudda wa min khalfihim sudda fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Allah zai ƙwace ka daga hannun waɗanda suke kulla maka zalunci ko kuma suke so su zalunce ka. Har ma akan ce ana karantowa daga farkon ayar Yasin in a karatun ɗaya kake kawo aya, idan kuma tsangaya kake wakafi ne a wuri. To dai ana karanta daga nan har ayoyi guda 10 ko su sukan karanta don maganin neman tsari. Da haka cikin addu'o'in da kake da dare ka riƙa karantawa, Allah ya raba ka da sharrin duk masu zaluntar ka, kuma Allah zai kuɓutar da kai. Allah ka ƙara kuɓutar da mu. Ana addu'a da wannan daga Yasin zuwa aya 10 in ka ƙirga, to ana yin addu'a da su. Wa ja'alna min bayni aydihim, ya Rasulullahi, sanda suke su cutar da kai, mun sanya wato bayna aydihim sadda, mun sanya tsari kangiya a gaba gare su, wa min khalfihim, bayan su mun sanya saddan tsari kangiya, wa hum su la wa aka sai na mun rufe su da shi. Yi wanda Allah ya rufe ayyamu, yo me zai gani? Allah ya ce fa hum la yubsiruna, ba za su gan ku ba ya Rasulullahi. Allah ya rufe su, ba za su gan ku su cutar da ku ba, sannan kuma rufin zai hana su gane littafin Allah. Suna tafiya kiyama sai Allah ya sa su wutan jahannama. Allah ya kare mu. Yace:
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Wa sawa'un alaihim, ai irin wayannan mutane ya Rasulullahi duk ɗaya ne a wajen shi ne sawa'un alaihim. A anzartahum, ka musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ba ka musu gargaɗi ba, uwa ɗaya uba ɗaya, hum la yu'minuna. Wayannan ba za su yi imani ba ya Rasulullahi. Da wa'azin da ka bar musu wa'azi duk ɗaya ne in ji Allah. Duk yadda ka musu wa'azi fa hum la yu'minuna, ba za su yi imani ba ya Rasulullahi. Yace:
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Allah ya ce innama lil hasari a balaga, bayan wayannan babu wayanda za ka jiyar da su, bayan wayannan babu wanda za su yi imani da littafin Alqur'ani wanda za a magana su. Yace innama tunziru alladhina yakhshawna, innama tunziru man ittaba'a dhikra. Kai kawai kana gargaɗin man ittaba'a dhikra, man ittaba'a alqur'ani, kana gargaɗin wanda ya bi alqur'ani. Wanda bai qur'ani ya haka shi hanyar zuwa ɗaya. Don haka kana gargaɗin man ittaba'a dhikra, wanda ya bi alqur'ani ne, wa khashiya rahman. Domin duk in kaji an ce yau manzon Allah zai wa'azi a wuri kaza, ne kaga leka da alqur'ani ne.
Gaskiya ne.
Eh, bare ba eh ne shakka ba. Don Allah aka yi faɗa masa fa zakir bil qur'ani bi inna shi ma hasar ne a balaga. Bayan shi ba mu ce kai wa'azi da wani abu ba. Bai ba. Fa zakir ka je kai wa'azi bil qur'ani, amma da qur'ani kawai. Duk malaman balaga ko wanda suke balaga sun je su duba bi da inna ma inna duka lil hasani, lil hasani in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah ya ce masa inna ma tunziru man ittaba'a dhikra, kai kawai kana gargaɗin man ittaba'a dhikra, man ittaba'a alquran wa khashiya rahmana, kuma ya tsoron Allah mai rahama bil gaibi a koyi. Wannan shi kake masa wa'azi, kuma shi ne mai jin wa'azin ka ya Rasulullahi. Kai irin wannan mutum fa bashiru annabi Muhammadu kamar albishir, albishir mai daɗi, bi ma ba ko yana da wani irin rufe laifi in kiyama ta tsaya a cikin taron kiyama. Ka san a tsaye da mutum a kiyama ma a ce wancan mai laifi ne, ko a nuna a ce haɗu ya ina suka kazafu ala rabbihim a cikin taron kiyama, shi ma duk ban da daɗi. Shi irin wannan mutumin Allah ya kamar albishir yana da wani irin rufin asiri, yana da wani irin rufe laifi ran kiyama, in an tare shi bai da komai man matsala bi magana ko wa ajarin, kuma ka cika ta masa albishir ɗinsa, wa ajarin da lada, ai wa jannatin, shi ne aljanna kenan, karimin mai daraja, gida mai daraja ba a yi ba, ba a taɓa yin irin sa ba, za a sake yi ba. Wanda ya same shi ya samu, wanda bai same shi ba ya taɓa gidan kenan, shi ne gidan aljanna. Sai ya ce
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana inna nahnu nuhyil mauta, lalle mu Allah muke rayar da matattu. Jama'a kun ji, halittar farko shi ya yi mu daga babu, banda Allah wayar da wannan hikima. Halittar farko shi ya yi mu daga babu, da babu, kuma ya yi mu ya rayar da mu, sannan ya mai da mu babu, sannan daga babu da ya dawo da mu kuma akwai. Wannan hukunci sai Allah. Nuhyil mauta, mu muke tada matattun da aka binne su a ƙasa, ba a ganin su, ba labarin su, amma mu tada su. Wa naktubu ma qaddamu, kuma mu muke rubuta ma qaddamu, duk abin da suka gabata aikin amali na aiki. Wa atharihim ko wa atharahum, da kuma duk gurabun abin da suka shuka a duniya. Allah ya ce yana rubuce a wajen mu. Jama'a kun ji, wa atharahum wa kullu shay'in, kai ba shi kawai ba, dukkan komai da abin da kuka sani da wanda ba ku sani ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ahsaynahu, ai hafiznahu, mun lissafe shi, kuma wa hafiznahu, mun kiyaye shi, mun san shi. Kai da a taƙaice dai fi kitabin fi imamin mubin, ai fi kitabin mubin, yana cikin littafi, ai yana cikin ilmin Allah, wato mubinin mabayyani, Allah ya san da shi. Imamin ina kitabin kenan. Sai ya ce
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون.
Ya ce mana wa darib lahum masalan ashabal qaryati. To ya Rasulullahi, a cikin wannan sura ta Yasin da ta kira ka ta maka wannan bayani, wa darib lahum, ka buga musu masalan misalin ashabal qaryati, mutanen wasu gari na alƙariya. Alƙariyar nan tana nan, mutane suka ce, aka ce garin Antakiya a cikin Falastinu take.
To ko ita ce ne, ko birnin Kudu ne, ko wani gari ne ma a duniya dai, Allah ya ce manzon Allah ka buga musu masalan, misalin labarin ashabal qaryati, mutanen wannan garin alqariya. Idh ja'a al mursaluna, lokacin da manzanni suka zo musu, manzanni sun zo musu amma sun tayi ayi akabu da su. To labarin nake so ka karantawa wato mabiyanka ya Rasulullah a cikin wannan littafi da yake baka labari, yake mana.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث.
Na'am.
فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Idh arsalna ilayhim ithnaini, lokacin da muka aika musu manzanni guda biyu, bayan manzanni guda biyu sun je sun musu wa'azi, Allah ya ce fakazzabuhu ma, sai suka karyata su. Bayan sun karyata musu, an gama gurmayan da za a yi, wa azzazana bi salisin, fa azzazana bi salisin, sai muka karfafi wayannan guda biyu bi salisin da na uku. An aiko musu manzanni nawa kenan? To malama sun yi fasarori a nan da yawa. An ji aiko Annabi Isa da almajiransa guda biyu, ko Yohana ko wane ne, ga sunan dai ana kirgawa. Shikenan bayan an aiko shi Annabi Musa ko ai Annabi Isa ne, su suka tsaya ba su sa Annabi Musa ba. Bayan an aiko shi sai aka ƙaro musu da manzanni na manzo na uku, wato a matsayin manzanni, ba ko manzanni wanda Allah ya aiko su ba, a'a, wanda za su taimaka wa Annabi Isa wa'azi. Don zamanin sa shi ma akwai wani mumini da ya yi imani, sannan akwai wanda suke kiransa kowa ne, ga shi nan dai malama sun yi fasare fasare iri, duka fassarar su akan Annabi Isa da mataimakansa ta tsaya. Mu ko da muka zo da muka ce a'a, idh arsalna ilayhi musulaini, lokacin da wannan area muka aiko mata manzanni guda biyu, manzanni guda biyu da suke makotaka da Annabi Isa shine Annabi Musa da Haruna. Fa kadzabuhuma, sai suka karyata su. Don wani kada ana kada Musa kitaba, Musa guda, akwai dai wata sura ne ko na hajji ko kuma mumini na kowace a area ne na da ina ne inda aka ce kuma fakazzabuhu ma fa kanu min al-muhlakina. Don mumini ne ko don maganar Annabi Musa kai da Haruna a baya, eh, kuma gab da shi wannan inda na faɗa ɗin nan. Qalu, suka ce anu'minu lil basharaini mithlina wa qawmu ma lana abidun, fakadzabuhu ma fa kanu min al-muhlakina. A baya ma in kai gaba kaɗan sai da Allah ya ambace su ƙuru-ƙuru. Wa laqad atayna Musa al-kitaba, menene ne, gashi nan dai in kun tuna za ku kawo mana ita. Wa atayna Musa al-kitaba la'allahum yahtadun ko wa ummuhu aya wa awaynahuma ila ardi, haka iso wannan gurin da ya aika Musa wa Haruna.
Bayan da yake kuma arsalna Musa wa akahu Haruna ayatina
Ila fir'aun. Haka nan Allah ya ce aka yi fa kadzabuhu ma, sai suka karyata su. Fa kanu, suka kasance min al-muhlaki, daga cikin wanda aka halaka da su. To don haka Allah ya ce mun aiko musu manzanni guda biyu, fa kazzabuhu ma, sai suka karyata su, fa azzana bi salisin, sai muka karfafi na biyun na farko, bi salisin da na uku. Dukkan su da na biyu da na ukun da suka zo, duk abin da suka faɗa a kan ba iri ɗaya ne. Fa qalu, suka ce menene? Inna ilaykum mursaluna. Kowanne da ya zo su ga abin da ya faɗa, suka zo gaba da suka ce inna ilaykum mursaluna, mu zuwa gare ku manzanni ne wanda Allah ya aiko. Sai ya ce
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء.
In antum
وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Qalu, ɗabi'an duk mutanen da aka aiko musu manzanni kenan, suka ce ma antum, ku ɗin nan ba da kuka ce Allah ya aiko ku, ku ba kowa ba ne illa basharun misluna, face mutane ne irin. To mutane irin ku ai Allah na bibi da wanda ya ga dama, ai sai ka bi. Eh, in ka tsaya ka ce mutum irin ka hazara za ka yi, to sai ka tafi da wannan. Shi Allah mutane ya ga dama ya zaɓa su zama manzanni, ya aiko su wajen mutane ɗan uwansu, ya rage an imani kawai. Allah ya ce menene? Wa ma anzala rahmanu min shay'in. Mutane nan suka ce wa manzannin nan ƙarya kuke yi, Allah mai rahama bai saukar da komai ba.
In antum illa takadibuna, ku ba komai kuke shirgawa ba illa takadibuna, sai dai ƙarya ce kuke shirgawa. Jama'a sun kai ta manzannin Allah. Sai ya ce
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
An san manzannin ƙalu suka ce rabbuna ya alamu, lalle Ubangijinmu yana sane kuma ya tabbatar inna ilaikum la mursalun, lalle mu aikakku ne zuwa gare ku. Wato ko ku yi imani ko ku bari ku halaka, amma tabbas mu aikakku ne daga Allah zuwa gare ku. Sai ya ce
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Yace kuma ko kun karyata mu, wa ma alaina, mu ba abin da yake kanmu, ba abin da Allah ya tsora mana illa balagul mubin, sai dai isar da sako wanda yake mabayyani, mu faɗa muku da yare ku, yaren mu iri ɗaya ne, kuna bi dalla dalla, shine mubin. Sai ya ce
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Kalu suka ce wa manzannin ina inna mu da kuka gama ma yanzu ta ɗayyarna bikum, mun shu'umtu da ku, mun kafa shu'umci da ku. Duk bala'i da rashin kwanciyar hankali da tashin hankalin da ƙasarmu suka shiga, suke faɗa wa manzannin, ko kuka ja mana wannan bala'i. Shine ta ɗayyuri kenan. Wato dalilin zuwan su shine dalilin da suka shiga wannan annoba. Da Allah ya wani faɗa manzon Allah, eh manzannin Allah, ta ɗayyarna bikum suka ce ka a taƙaice la illan tantahu, idan ba ku hannu ba an kalamikum haza daga wannan batutuwan nan naku, jawabu inzu lanarjumannakum, lalle za mu jinke ku mu kashe. Shi ke nan hujja ta kare. To banda wawaye, idan sun kashe su ba za a tada kiyama ba? Yaya kuka ga Allah da wanda ya kashe masa manzo? Kuna ga yaya an gane nan ga manzannin an dawo musu da ransu, ga wanda suka kashe su, ga Allah da ya aiko su. Haba malam, in banda wawaye, da na tumannakum kuma idan in ba mu kashe ku ba, wala yamassannakum minna azabun alim, azaba mai radadi za ta shafe ku daga hannu, za mu azabtar da ku. Kaji ba da ba. Sai ya ce
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
a in Qalu manzanni suka ce a ƙarya kuke, da'irukum ma'akum, shu'uncinku yana tare da ku, an aiko mu a matsayin manzanni, kun ƙaryata mu, bala'i ya same ku, ku ka jawo kanku shu'unci. Inna su ya ne qalu da'irukum ma'akum a in dhukirtum, dan an gargaɗe ku, an ce ga abin da Allah mahalicin ku yake yana so, ga abin da mahalicin ku Allah abin da yake baya so, shikenan sai bala'i ya zo. Bal a antum, ku dai qaum mutane ne musrifuna, mabarnata, daga barnan ku ne kuka samu wannan bala'i daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Ana nan ana nan ana nan, waja'a min aqsal madinati, jayayya kai kauri tsakanin mutane da manzanni. Waja'a min aqsal madinati, daga can nesan gari sai wani rajulun, wani mutum ya zo. Jama'a kun ji Allah ya turo zai taimaki manzanni. Waja'a min aqsal rajulun yas'a, yana sauriya da iya da sauri, daga zuwa ya same mu ya ce ya qaumi tabi'ul mursalin. Ya yi mi za ku tsaya ku manzanni da jayayyar manzannin Allah? Ittabi'ul mursalin, ku daina wani yara, ku bi manzannin Allah kawai, ku bi su. Sai ya ce
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Ittabi'u, ku bi man la yas'alukum ajran, wanda baya tambayan ku lada akan wa'azin da yake muku, sako ne daga Allah. Wanda ko muku nuna alhali ko suna kan shiriya, an shiryar da su, manzannin Allah ne, ku bi su kawai, ku daina shawara, in ji wannan mutumin. Na
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Cewa ma ni ne ga gare ni, ni nake da shi, ni ye ga dara da, in ji wannan mutumin fa. La a'budu allazi fatarani, da ba zan bauta wa wanda ya halicce ni ba. Da Allah ku imani wajen wannan mutum yana faɗa wa wannan kafirai su yi yayi da manzanni. Mali La a'budu li faɗani wa ilayhi turja'una, gashi zuwa gare shi za a mai da ku gaba ɗaya. To me nake yi, me nake jira ba zan bauta masa ba? In ji wannan mu'min ya ce:
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Yace wa ma ni la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Yace attakhidhu min dunihi alihatan, da hankali na zan riƙe abun bauta kuma bayan Allah? Da Allah ku ji wannan mutum, zan riƙe wani abun bauta min kuma bayan Allah? To na ji idan na riƙe shi, in yuridini rahmanu bi durrin, idan Allah mai rahama ya yi niyya ya tsora min musifar cuta ko talauci ko shiga halin kaka na kayi, to za su yaye ni? Ka ji tambaya mai hankali malam, wanda ba ta da an taɓa wajen suwa ne su su yayi bi durrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an. Idan Allah ya tsora min wannan musifa, wato ceton su ba zai kare mini komai ba yau. Kai, idan na shiga wannan musibar, wala yunqizuni, ba za su iya tsamo ni ba. Akwai kariya wajen? Babu. To mu je gaba.
إني إذا لفي ضلال مبين.
Inni, mutumin nan mumin ya ce, inni ni inda aka ce na wayi gari na riƙe kuma bayan Allah abun bauta, idan ai a lokacin da fi balalin mubin, na kasance a cikin bata wanda yake a fili, ba sai an tambaya ba. Eh, a ce ga wanda ya haluce ni na riƙe wanda bai haluce ni ba ina bauta, akwai batan da yake wannan? In ji mutumin nan ya ce:
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Ba wannan nan dai mumini ya ce musu, inni ni kan da kuka gani, amantu bi rabbikum, na yi imani, na aminta, na yarda bi rabbikum, da wanda ya halicce ku. Bai ce ma rabbi rabbi ba, a rabbikum ya mayar musu, ya ce na yi imani da wanda ya halicce ku. Wani ya yi musu ya ce shi ba shi ya halicce shi ba. Wani su kalma mai sai kima kenan. Inni amantu bi rabbikum, ya ce fasma'uni, daga yanzu ku ji ni ku shaida. Sai ya ce:
قيل ادخل الجنة.
Na.
قال يا ليت قومي يعلمون.
Jama'a ku ji ba, eh nan take na yi gaggawa bari gariya. Eh, to kaji mutumin nan kamar an gama yayayya har an mutu, har kiyama ta tsaya, ga su ga Allah. Sai kawo da kila, wato fi'il madi, wato mamniun lil majhuli mughayyiru sigati, kila sai aka ce da shi wanda kun yi da na shiga aljanna, wato don liwuqu'i hada la mahala, don aukuwan wannan haka za a yi kiyama ta tsaya kawai. Aka kawo da sigatin madi kamar har an yi an gama don babu tantama. Ba Hausa yana da wannan kalma ko kai kaza kai kaza, to an gama da kai, ai na ka gama. Haka ne kuma haka ba? Eh, sai dole ya umarci yaronsa yin tsawa, ya ce an gama ta. A ina ya gama? Ko farawa bai yi ba. Kaji don ya tabbatar dole ya yi kuru yuƙuƙi hada la ma'a, don a koma nan babu shakka sai an yi kan ga umarci. Don haka sai Allah ya fahimci kila sai kawai aka ce da shi kun ji na shiga aljanna. Bayan an zani aljanna, ala sai ce ya rage ya kai suna kaumi ya alamuna, ina ma da mutanen da muka yi jayayya da su sun san wannan halin da shiga. To Allah ku ji duka shiga imani. Ila qala ya da qaumi ya alamu, yake bima
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Da sun san haka su ga kuma su tabbatar bima gafara li rabbi, irin gafaran da Ubangiji na ya mini, kuma su ga waje alani minal mukramin, Ubangiji na ya sanya daga cikin wanda ake mutuntawa a daraja su a girmama su ranar kiyama. Don kafin kan aljanna wa hum mukramuna, wata Allah aya ce ya ce menene? Fi jannatin mukramuna, suna cikin aljanna mukramuna, ana girmama su. Ba girma sai an yi lahira, darajawa sai an yi lahira. Wai ka bi hanya ana dukan mutane, kowa sai ya ganka, wannan sai an yi lahira. Kwarai da gaske, saboda daraja kawai ɗaukaka ɗan aljanna.
Har yadda ake nufi yan uwa musulmi. Yake to ina ma da mutane na sun san halin da Allah na ya sa ni cikin wannan ni'ima. Yace
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء من جند من السماء وما كنا منزلين.
wa ma kunna munzilin. Nan fa malamai suka ga rigima. Ko suka ce ai ya faɗa musu wannan sun kalmar sun kashe shi. Ko suka ce a'a, ai su shine wanda Allah ya ce wa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Allah ya kare shi da wannan ba mu masu bai rikici. To mu ka fara mu da wannan rigima. Allah dai ya faɗi yadda halin da zai shiga ranar kiyama, kuma sai mutanen da sun yi haushin wannan abu ba su sabe shi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce to wa ma anzalna ala qaumihi, mu da muka tashi in yi masu kashe shi kenan, da muka tashi rama masa, da muka tashi hallakawa ala qaumihi, wato akan mutanen da suka masa wannan, min ba'dihi, ay min ba'di mautihi, bayan mutuwansa, ba muka tashi hallaka su. Wa ma anzalna ala qaumi ba'di min jundin min as-sama'i, babu wani soja da muka saukar daga sama, wani mala'ika ya zo ya ba su, wani bala'i ya zo musu, ba mu yi wannan ba. Don hallaka wayannan Allah ya wa ma kunna munzilina, ba mu kasance sai mun saukar da sojoji ba. Yaya za a halakar da su? In kana mutu
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
in kana ai ma kanat halakuhum, ai hallakawansu ba ta zama ba in mun yi niyyar hallaka su illa sai hakan wajen tsawa ɗaya kawai za a yi. Shikenan. Da an danna wannan tsawa, fa idahum khamiduna, fa idahum mayituna, sai kun ka gamsu a kwance. An kira su khamid kamar wutan da aka hura tana ci tana balbali, kafin a jima ta bushe, ba ta mutu. Sai Allah ya limsanta wannan a idahum khamiduna fa idahum mayituna. Yanzu yanzu nan suna harka da aka danna tsawa, sai ga sunan kawai mayituna suna mace a bayan kasa, an gaba da su. Sai ya ce
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
ma ya'tihim min rasul. Allah ya ce ya hasaratan alal ibadi. Jama'a kun ji hasara da take samun bayi tun annabawan farko har zuwa annabi Muhammad. Yace ya kai ko hasara akan bayina. Su dai bayina dai in ji Allah, ma ya ce min rasuli, ba wani manzo da za a turo ya zo musu illa kanu bihi yastahzi'una, sai sun kasance suna masa izgili. Kaje da Allah ya kira su kalman kaito. Ya hasarata, ya hasara akan bayi, ba a taɓa aiko musu wani manzo daga Allah ba sai illa kanu bihi yastahzi'una, sai face suna masa izgili. Jama'a musulmi, wannan izgili kuma har duniya ta tashi haka za a yi kai. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, in kai mai wa'azi ne ko mai wa'azin ko nawa ne ɓangare ne, haka za a masa izgili, ka je ka ji shakiyan ciki. Eh, in ma na wancan ɓangaren ne, daga cikin ɓangaren za a samu masu masa izgili. In ma na wani ɓangare ne, daga cikin su za a samu masu masa izgili. Yau balle ɓangare da ɓangare kan kuma. Malam, abu ya lalace. Illa kanu bihi yastahzi'una. Yace
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
alam yarau, mutanen nan naka ya rasulullahi da muka aiko ga annabi ƙarshe suke maka irin wannan girgilanci, alam yarau, ba su gani ba ne, kam ahlaka na qabla min al-quruni, da yawa al'ummomi daban-daban daban, an yi na Nuhu an hallaka su, an yi na Hudu an hallaka su, an yi na Samudu an hallaka su, an yi na Shu'aibu an hallaka su, an yi na Salihu an hallaka su, an yi na Lutu an hallaka su, an yi na Ibrahim an hallaka su. Ba su ga al'ummomin da muka hallaka masu jayayya da manzannin su wani kafin su mutanen nasu su zo ya Rasulullahi, kuma da muka hallaka su, annahum ilaihim la yarji'una, tun da aka hallaka su babu da ya taba dawowa gare mu. Yau ba akwai jama'a zuwa je wuri kaza an ce wani mutum ya dawo shekara 100 aka binne shi a lahira ya dawo, a je a kalle shi. An taba wannan sai tashin kiyama. Ba su ji tsoron wannan ba, za su maka takakka annabi Muhammadu. Sai ya ce
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
wa in kullun, ai ma kullu kenan, Min din manfiya, in din manfiya ce, babu wani daga cikin su daga na farkon har mutanen ga illa ni illa jami'un ladai lamma jami'un ladaina muhdarun, face akwai lokacin da dukkan za su halarto gaba ga mu ya Allah. Kada mulki ba da na farkon da kuɗin mutanen Annabi Muhammadu, akwai lokacin da dukkan ku muhdaruna za a halarto da ku gaba na, gani ga ku. Jama'a na ku mun tara ku na ƙarshen da halittar farko tun da ƙarshe Annabi Adamu alaihi salam, gashi an haɗa ku. Allah ya tsaye da taron gaba ɗaya ce to gani ga ku, fa in kana lakum kaydun faki. Duk wanda yake da wata hikima da wata dabara, in ma akwai wanda suka shirya masu karɓan su a wannan fili, Allah ya ce kowa ya irin nasa hikima da dabara ku tsere mini. Fa in kana lakum kaydun fakidun. Duk wanda yake da wata hikima da zai tsira da kansa ko ya shirya wani mai tsira da ni, fakiduni, ku mini wannan dabara mu gani. Ku dai jama'a na ku mal'adun kun tara ku da ku da mutanen farko, ga ni ga ku. Don da ko wajen samu da hikima, Allah ne da kansa ya ce a masa wannan dabara. Da ya gani da a duniya ne, eh, da an ce ga su a bodan, ga kwastam a bodan ina ne, sai a kyauta ta mai gatari ne ko ɗan gatari, sai a zaga hanyar ne ake kiranta a hanyoyin da ake bi ba kan bodan ba, hanyar ne ake kiran su barauniyar hanya ko hanyar daji. Allah ce duk wanda yake da irin wannan hanyar ta daji, ga dai inda na shirya, ga kuma inda za a bi, to wanda za su iya wannan su yi. To tun da kaji Allah ya yi wannan tahaddi, akwai wanda zai yi ne? Ai babu, sai dai su jira hukuncin Allah kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, ya ce lamma da bi kullu daina muhdaruna, ya ce
وآية لهم الأرض الميتة، وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا، وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
minhu wa ayatun lahum, ai aya ta kasance gare ku inda ku masu lura ne mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wace irin aya? Al-ardul maitatu, ƙasa matacciya. Kwanakin bayan da rani ne ba da lego ba ba, babu inda za ka ga ko da ya ciyawa sai dai da kabilan mu, ko ina ya bushe iska na ɗauka. Arabul maitatu, arabul ya bitatu, ƙasa busheshiya iska na ɗaukar ta. Ku dubi yadda muka yi ruwa a hayaina ha muka rayar da ita, ko ina ya ɗauki kore, wa akhrajna minha habba, muka kudda muka tsirar da ƙwaya daga cikinta. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Wannan abun Allah ya ce ayatun aya ce, an gwada muku in kun mutu ba a ganin komi kamar ƙasar nan da ba a ganin komi a kanta. Gashi yanzu abubuwa sun fito, an nuna muku haka za a binne ku a ƙasa ba za a gan ku ba. Da an kwana kaɗan in ji Allah za a fito da ku kamar yadda ciyayi nan suka tsira, kowa ya yi waje. Jama'a sai da mana ta zo tsirrai su tsira, alama ta tashin kiyama. Yace faminhu, kuma bayan mun muku ya zama alama gare ku na tashin kiyama, faminhu daga tsirren ne ya akuluna kuke ci.
فمنه يأكلون.
Akwai mai jayayya ne wai? Faminhu daga tsirren da na tsirar ya akuluna kuke ci. Eh, idan akwai mutumin da zai tawaye ba ga Allah, ko dan adam bai kamata ya tawaye ba Allah. Sai ya ce
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
na'am Allah ya ce wa ayatul lahum al-ardu mayta akhrajna minha habba minhu ya'kulun wa ja'alna fiha jannatin ay wa khalaqna wa ja'alna fiha jannatin. Muka halicci gonaki daban-daban, muka sanya gonakin a cikin ƙasar daban-daban, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Jannati min nakhilin, ga gonakin dibinai, wannan duk ɗan adam ya san shi, ba za a yi jayayya ba. Min nakhilin wa a'nabi, ga gonakin inabai, inda babu a ƙasar kuma ana shigowa da su kowane kwana, yanzu sai kaga inabi sai dai tsada. Wa a'nabin ko wa fajjarna fiha min al-uyun. Sannan ƙasar muka bi tsakaninta muka kukkugo da mare barin ruwa, kana tafiya kawai sai ga garaji.
Baka san 1990 nawa aka yi shi ba? A'a, kakanka ba ana ya same shi. Haka ne ko ba haka ba? Ku ta noman lambu, ku ta shuka, in ji Allah ya ce mu muka tsatsago wannan ruwa. In da uyun ya ce
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
afala Allah ya ce wannan tanadi da ruwa da lambuna da shuke-shuken da kuke cin nan, Allah ya ce fa mu ne muka shirya shi li ya'kulu min samarihi, don halittar ƴaƴan Adamu su ciki daga ƴaƴansa. Yau nan ma ai kaga ba jayayya, kuma su ci su more su ji nima su sani kuma ba a da ko aidihim ba su suka yi shi ba. Wani ne suka yi shi, amma su ci su tabbata amma ba su suka yi shi ba. Da Allah ka ji Allah. Haka Allah ya yi tarko ya kama mutane, in ba a bi shi ba yana da dalilin da zai murƙushe mutane. Sai ya ce afala yashkuruna, ni'imar da na musu nan, afala yashkuruna, ƴaƴan Adamu, mutanen da Annabi Muhammadu, mutanen duniya ba za su je su gode wa Allah ba. Ba fa a naɗa wakili ba, a je a naɗa sarki shine ba a gari ya yi jagoran jama'ansa, za a je a godiya ma Allah ba irin wannan godiyar Allah ya ina ya same su. Ya ce afala ku ai afala ya abuduna wa yuwahiduna, ba za su je su bauta masa tukuru kuma su kaɗai ta ba irin wannan niman da ya musu shine godiyar Allah. Sai ya ce
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض، مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Haba malam, Allah sai ya ƙyale dan adam ya dawo kansa kawai. Yace subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Kai ya tabbata ga Allah, girma ya ɗaukaka ga Allah, Allah ɗaukakansa ya ƙara bayyana. Allazi khalaqal azwaja, wanda ya halicci nau'ukan nan da yake ba. Akwai wanda ya sa masa hannu kuma ya ce kullaha kullum kulliya, dukka babu wanda ya taimake shi. Da Allah ku ji. Khalaqal azwaja kullaha wa ja'ala lakum mimma tunbitu al-ardu, daga cikin abun da ƙasa take tsirarwa. Jama'a, duk Allah ya tsirar mana da shi don mu ci. Wa min anfusihim, kai ba ya ba su lissafin halittar kansu tukuna, wa ya halitta su? Allah wa min anfusihim, su tsaya ma su tuna ba ma khalaqal azwaja ba, wa min anfusihim, wa min khalqi anfusihim, su tunani cikin halittar kansu tukunna. Don Allah in an bar kakanninmu da suka daɗe ɗin nan su suka ne, Allah ya ce to ku halittu jikokin ku zai yiwu. Allah ya ce to ku tsaya ku yi halittu, ku tunani ma cikin halittar kanku da aka yi. An san Allah ne ya halicce su, ya shirya musu shiri mai kyau. Wa min anfusihim wa mimma la ya'lamuna, sannan kuma Allah yana ta halitta abin da ma ba ku da sani a kai. Ai wani abu haka da duniya ba san ki ba daga cikin halittar Allah. Haka ne ko ba? Ko shaggogin duniyar nan akwai wanda za ka gani baka taba ganin sa ba, baka taba ganin sa ba. Amma shagga ne yana nan yana yau a duniyar nan. Yace
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Wa ayatul lahum, ai aya ta tabbata gare su in ji Allah. Ta wace hanya? Nasluku min al-layl ko wato na dare, nasluku min nahara, da muke feɗe shi mu ciro yini daga cikinsa. Haka ne ko ba haka ba? Idan muka cire yini, fa idza hum muzlimuna, sai su waye gari cikin duhu. Yanzu an shiga duhu, haka ne? An fede an fidda yini, yini Allah ya ɗauke shi. Yanzu ga dare ya zo mun shiga duhu in ji Allah. To Allah ku ji. Amma da rana ba hangara muke gani. Ki ƙwarai da gaske, ai rayuwar duniyan kenan in ji Allah, misali yake mana, ayar kenan. Rayuwar nan rana ta fito, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, rayuwar duniya kenan. Muslimuna, dare nan da ake kawowa, in ka fito ba za a ga gaban ka ba. Ai an shiga kabari, an shiga duhu. Dan kuma musulmi an mutu. Eh, amin albarka alqur'ani. Fa idza hum muslimun. Yace wa shamsu.
والشمس تجري لمستقر لها.
Zalika.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Wa shamsu, ga rana nan, suratu Yasin kenan. Idan kana neman ilimin sararin samaniya, shiga cikin ta. Mu iyaka a ba mu bulo mu dora akan inda za a yi gini. Iyaka ka ba mu gishiri mu baka manda. Ilimin falaki kuma ka zo wajen wanda suka yi shi. Yau ga rafi gashi nan.
Ka je ka binciki wanda suka yi shi, ka ji labarin taurari, ka ji labarin wata, ka ji labarin halittar sararin samaniya, ka ji labari ta ƙaƙa ake ƙagowa rana har ta samu ta jawo haske ta baku lantarki ba tare da an kulla da waya ba. Wannan kuma sai wanda suka yi shi. A mu iyaka Qur'ani ya ba mu gishiri, ku ba mu gishiri, mu ba ku manda, mu fassara muku. To wannan ayar ana so in an bi ta aka samu masu ilimin falaki, aka samu masu ilimin sararin samaniya, to za su fede maka biri falakiya a wannan alqur'ani ke in ba musulmi. Wa atu lahum al-laylu nahrabu minhu an-nahara fa idha hum muzlimun. Yace wa shamsu, to ga rana nan tun da ka fito ta fito.